Waɗansu mutane uku da za a yi launching jahannama da su ranar alkiyama, su za a fara hukuntawa a wuta. Annabi ya ce waɗanda za a fara hukuntawa ranar alkiyama, a ranar alkiyama daga cikin mutane, rajulun istushhida, wani mutum ne da ya shahada. Yaƙi aka je don daga kalmar Allah, a gun yaƙin ya shahada. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi duk ni'imomin da ya mishi. Fa'arafaha, zai tabbatar cewa Allah ya mishi wannan ni'imomin. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiha, me kai da waɗannan ni'imomi? Kala, sai ya ce, kataltu fika. Allah, lafiya da kaban, ƙarfi da kaban, jarumta da kaban, Allah, duk waɗannan ni'imomi da kaban, abinda na ga ya dace shine na yi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Yaƙin kuma na yi, Allah, don kai, hatta istushhidtu, har na samu shahada. Ɗari Allah zai ce mishi, kayi ne don a ce ku ne jarumai, idan an fita ba mai iya bugawa da ku. Kaga wannan ai aniyansa ya kudurce kayansa. Wadda suka tafi yaƙin ai ba su san don me kai shi ba, to amma ya je ne don ya yi suna. Fallasan da Allah zai mishi a gaban alkiyama duka shine ƙarya kake yi, wannan shahadar ba ta gaskiya ba ne. Ka yi yaƙi ne liyuƙal jari, don a ce kai jarumi ne, ku ne wadda ba ku da tsoro, kukan iya shiga kowane furmutsi. Ya ce neman suna ya kai ka har ka mutu abin yaƙi. Jama'a, wannan zuwa ya gaya wa jama'a, ina gashi Allah ya fallasa shi ranar alkiyama. Ma sabi aka fahimta. To akwai abubuwa da yawa mutane da kake kallon su. Ton abin daban, yadda labarin zai zo muku ranar alkiyama daban. Ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara al-Qur'an. Annabi ya ce idan aka gama da irin waɗannan shahidai masu neman suna, sai kuma a zo da wani malami. Ta'allama al-ilma, annabi ya ce ya yi ilimi, wa 'allamahu, ya koyar da ilimi, wa qara al-Qur'ana, ya karanta al-Qur'ani, ya iya Qur'ani, ya karanta da al-Qur'ani. Fa utiya bihi, sai a zo da shi. Fa arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi ni'imomi da Allah ya mishi. Fa arafaha, zai tabbatar, eh Allah, kamun waɗannan ni'imomi. Kala, sai Allah ya ce mishi, fa ma amilta fiya, wannan ilimin da na baka me kai da shi? Kai yasa me kai da shi? A gaban kowa. Kaji annabi ya ce ta'allama ilma, ya koyi ilimi, ya nemi ilimi, ya samu, kuma wa allamahu, har ya koyar. Wanda ya koyar kai ai ya iya. Kuma wa qara alquran, ya iya qur'ani. Kada sai kai da shi. Kada sai ce ma Allah, ta'allamtu ilm, gaskiya ne Allah, na nemi ilimi kuma na samu ilimi, wa allamtuhu, na koyar da ilimi, wa qara'atu fika alquran, na karanta alqur'ani duka don kai Allah. Kada sai ce kazabta, Allah zai ce ƙarya. Walakinnaka ta'allamta alilma, Allah zai ce mishi ka nemi ilimi ne li yuqala alim, don a dinga cewa masani, shek, a dinga kiranka da sunaye na masu ilimi. Wa qara'ata alquran, kuma ka karanta alqur'ani ne li yuqal qari, don a dinga ce ma makaranci, gangaran kogoni. Iya manufar ka kenan. Allah zai ce ƙarya ne. Mun fahimta? Wannan da ya yi ilimi ya koyar, ya iya ƙur'ani ya koyar, shi ya tara mutane ya gaya musu cewa na yi ne don na yi suna? To haka za a yi karatun a gama, sai an je gaban Allah, Allah ya ce a na neman duniya ne. An tona asiri ko ba a tona ba? To shine ma'anar yawma tubulas sara'i, ranar da za a tona sirrurruka. Kaga duk waɗannan fallasa da aka yi su ranar alkiyama, an yi su ne akan abun da mutum ya kudurci. Ulama aw yumari bihi sufaha aw yasrifa wujuhan nasi ilayhi adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, Ce duk inda wani malami zai ce, shi ma zai ce. Duk inda wani malami za a ce ya kai, shi ma za a ce ya kai. Au yumariya bihi sufaha, ko ya dinga wautar da marasa ilimi. Ka yi magana ya jahiltar da kai, wautar da kai. Wannan yasa ya nema in za ka yi magana kawai ya rufe ma baki ne. Au yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, ko kuma abunsa ya samu followers, ya samu jama'a, a ce in yana karatu shi aka fi sauraro. Annabi ya ce adkalahu Allahu nar. Wannan malamin, annabi ya ce dan wuta ne. Amma ai kaga lokacin da yayi abubuwansa ba gaya wa mutane nayi ba, to duk yana cikin yawma tubulas sarai. Wani zai kwaso rigima ce ta ilimi ya tinkari wani malami kawai don a san shi, wani kawai don a ce ya ƙure malam wani. Wanda ya nemi ilimi saboda haka, annabi ya ce dan wuta ne. Wa rajulun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da wasa Allahu alaihi, Allah ya yalwata mai dukiya, wa a'tahu min asnafil mali kullihi, Allah ya bashi nau'in dukiya duka, duk abin da ake cewa dukiya Allah ya bashi. Fa utiya bihi, shi ma za a zo da shi filin alkiyama. Waɗannan mutane uku, kafin a fara da kowa, annabi ce ta kansu da a fara. Fa utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Fa arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Wani abin da Allah ya bashi na dukiya, in an haɗa dukiyan garinsu duka bai kai nashi shi shi ɗaya ba. Eh, bai kai nashi shi shi ɗaya ba, balle 'yan uwansa. Idan aka haɗa abin da aka taɓa ba wa mahaifinsa a rayuwa, tun ran da mahaifinsa ya fara neman kuɗi har ran da mahaifin ya mutu, abin da mahaifin ya taɓa mallaka duka idan an haɗa bai kai abin da shi ya samu a shekara ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Allah zai tunasar da shi ni'imominsa ya kuma tabbatar da waɗannan ni'imomin. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiha, me kai cikin wannan dukiya da na baka? Kala, sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaka fiha illa anfaqtu fiha laka. Zai ce Allah, ba wata ƙofa ko wata kafa da kake so a sa dukiya a ciyar a wannan gun face sai da na sa dukiyar na ciyar kuma don kai. Kala kazabta, Allah zai ce ƙarya ne. Duk wani abu da Allah kake so a sa dukiya a gun, gina masallaci ne, makarantu ne, taimakon marayu ne, ciyar da miskinai ne, duk abin da kake so Allah a yi da dukiya na yi kuma don kai. Kala kazabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka fa'alta li yuqal jawad. Allah zai ce kayi haka ne don a ce ku ne masu taimakon addini, ku ne masu taimakawa. Yanzu lokacin da yake ba da dukiyarsa ake gine-ginen masallatai da ayyukan alkhairi, shi ya gaya wa mutane ba don Allah yake ba? To Allah zai fallasa manufar yin a ranar alkiyama. Saboda haka da ka samu kaso mafi yawa na duk abin da ya yi ba zai amfana ba ranar alkiyama. To yana daga cikin yau matubular sarayar. Kaga ai duk waɗannan abubuwan sirrurruka ne da masu yin su suka yi su, ba wadda ya san manufan da ya sa suka yi sai Allah. To Allah ba zai bari su sha da mutane a filin alkiyama ba. A'a, za a fito a fallasa wannan abu. Jama'a, mun fahimta?